Tsohon shugaban ƙasar Iran Mahmud Ahmadinejad an tsare shi a gida, yana under IRGC Security Surveillance Watch, saboda ana zargin cewa yana aiki wa Mossad na ƙasar Isra'ila. Jaridar New York Times ta ruwaito, kuma Iranian Affiliated News sun tabbatar da maganan New York Times na cewa a 2024 an gayyace sa wani university wanda ake kiran shi Ludovika University a ƙasan Hungary, a birnin Budapest, inda Professor Gergely Deli ya haɗa wani conference. Sunan conference ɗin shine Climate Change. Ya nemi gwamnatin ƙasar Hungary su ba shi dama zai gayyaci tsohon shugaban ƙasar Iran Mahmud Ahmadinejad. Gwamnatin ƙasar Hungary under leadership of Viktor Orban, Prime Minister ƙasar Hungary, ya ba shi dama ya gayyaci Mahmud Ahmadinejad. Bayan an gayyaci Mahmud Ahmadinejad, Mahmud Ahmadinejad ya zo ya yi magana akan climate change a Budapest, a Ludovika University na ƙasar Hungary. Bayan ya gayyace shi, ashe an gaya wa shi wannan Professor Gergely Deli, wannan wanda shine rector makaranta, an gaya masa cewa manufan wannan meeting ɗin ba wani abu bane, ana so Mahmud Ahmadinejad ya tattauna da shugaban Mossad, wato spy Bennett Benedia. Sunan shi Bennett Benedia. Ana so ya tattauna akan wayansu abu ne tsakaninsa. Ya ce to ai wannan maganan zai ɓata masa suna kuma zai ɓata wa sunan university nasu suna. Ya ce to ba damuwa, amma shi ya san abokanan gaba guda biyu ne za su haɗu, za su tattauna, idan abun ya ba da ma'ana to falillahi hamdu. To haka kuma ya faru. Bayan Ahmadinejad ya zo university ya yi magana, kuma an san Ahmadinejad a tsarinsa shine duk lokacin da ya zo zai yi magana, in dai zai yi magana a gaban mutane ne, sai ya ja ayan Alkur'ani kafin ya fara yaren Iraniyanci, da is Farisanci. To amma abin da ya bada mamaki shine da ya je wannan university sai aka ga ya ƙi yin wannan, ya ƙi jawo ayan Kur'ani, sai kuma ya yi Turanci. Sai aka ga cewa baya yin Turanci sai Farisanci, sai ya yi Turanci, ya ba da lecture da Turanci. Bayan ya gama, sai Professor Gergely Deli ya ba shi wani book, sunan shi The Ancient Book, The Ancient Iranian Leadership. Sunan book ɗin akan leadership ne na shekaru aru-aru da ya wuce, wani sarki da ya mulki a ƙasan Iran ya ba shi wani littafi. Bayan ya ba shi, sai ya je meeting, ya jima yana meeting, ashe yana meeting da Bennett Benedia, shugaban Mossad na ƙasan Isra'ila. Sun zauna sun jima, sun yi meeting da jimawa. Bayan sun meeting, security guard ɗin shi da yake bin sa ya ga cewa sun jima sosai bai gansa ba. Bayan ya dawo, ranar da ya dawo 27 February na wannan shekaran, washe gari aka kai hari ƙasan Iran. Kafin nan a 2023 ya kai ziyara Guatemala. Guatemala wani ƙasa ne a Latin America, kuma they are related to Isra'ila because suna da ties da ƙasan Isra'ila. Suka gayyace sa ya zo ya bada wani speech. Sunan speech ɗin shine environmental. Kowa ya san Ahmadinejad. Ahmadinejad yana ɗaya daga cikin wanda ya tsani ƙasan Isra'ila, baya son Isra'ila. In fact, ya kira ma a rusa ƙasan Isra'ila. Under his leadership, a lokacin da yake mulki, ya so ya mallaki makamin nukiliya saboda ya rushe ƙasar Isra'ila. Amma abun ya bada mamaki. Wayan sun ce dai recruiting da Mossad agent suka mishi akan cewa sun mishi alkawari idan sun kifar da gwamnatin IRGC za su kafa shi a matsayin shugaba, saboda suna ganin shi is a reformist. Ya fara canja aƙidansa. Na farko, ya daina yin tsauri. Na biyu, ya canja yadda yake sa kaya. Ya daina tsauri, ya daina yadda yake sa kaya. Sannan kuma ya yi reviving ɗin relationship ɗin shi da ƙasar Isra'ila, America da kuma Saudi Arabia. Sannan kuma again ya daina yawan yaren Farisanci, ya koma yana Turanci. To wayan suna ganin cewa tun daga lokacin ne aka hana shi, ya nemi shugabanci a ƙasan Iran su uku aka hana shi.
under Ayatollah Ali Khamenei ya hana shi. To kuma sai ya zama akwai ulterior motive, hidden resentment tsakanin shi da supreme leader, tsohon supreme leader wanda ya rasu. Yana jin haushin shi sosai saboda ya nemi takara sau uku ya hana shi. So lokacin da ya je Guatemala University a Latin America, a lokacin ma an ce ya yi extending, ya yi magana da Mossad, saboda Guatemala suna da halaƙa mai ƙarfi kuma suna da kyakkyawan halaƙa da ƙasar Isra'ila. A can ɗin ya zauna a 2023, tun daga 2023 ne ya fara mu'amala da Mossad, akan suka mishi alkawarin cewa idan sun kifar da gwamnatin IRGC, to shine za su kafa a matsayin shugaba. So abin da ya faru shine bayan ya baro Budapest, babban birnin Budapest a ƙasar Hungary, a Ludovika University ya gana da Gergely Deli, Professor Gergely Deli, ya ba da speech akan climate change, ya gana da Bernard Benadia na shugaban Mossad, ya dawo. Ranar da ya dawo 27 of February 2026, on 28 aka kai hari ƙasan Iran. Da aka kai hari ƙasan Iran, aka kashe Ayatollah Ali Khamenei da shi da security cabinet nashi. Shi ma sai aka kai mishi hari a gidansa. Amma target ɗin harin kai hari a gidan Mahmud Ahmadinejad ba wai don a kashe shi bane, an kai inda bodyguard ɗinsa suke, sai aka kai hari a cikin ɗakin inda bodyguard ɗinsa suke. Bayan an kai inda hari inda bodyguard ɗin suke, sai maza maza sai ga wata Peugeot black ta zo gidan shi, ta ɗauke shi, ta yi gudu sosai, ta tafi da shi unknown place, ta kai shi wani gida a birnin Tehran ta kai shi. Daga nan to shi kuma sai hankalinsa ya tashi. Mossad ne suka zo suka ɗauke shi, wanda suke aiki wa ƙasar Isra'ila, suka tafi da shi akan cewa za su fita da shi daga ƙasan, za su mai da shi ƙasan Isra'ila da inda za su ajiye shi, sai randa suka kifar da gwamnatin IRGC za su dawo da shi ya zo ya zama shine shugaban ƙasa a ƙasan Iran. To a lokacin hankalin shi bai kwanta ba, hankalin shi bai kwanta ba da aka tafi da shi wannan gidan. Kwata-kwata hankalin shi bai kwanta ba, ya iya yadda su fid da shi ƙasan. Ya dawo. To lokacin da ya dawo, tun da jimawa IRGC Security Intelligence suka fara binciken shi, hankalin su bai kwanta da shi ba, hankalin shi bai kwanta ba lokacin da yake tafiye-tafiye, kuma tafiye-tafiyen da yake yana zuwa ƙasashen da suke da shiri da ƙasar Isra'ila. To hankalin IRGC ya fara tashi cewa anya ba ko wani abu ba. To sun fara binciken shi, suna binciken shi. Tambayan da aka yi wa security ɗin shi wanda yake bin shi a baya, lokacin da ya je wannan taron ya me ya kasance, sai ya bada misali. Bayan ya je wannan taron, ya tsaye da shi, ya tafi wani wuri, sun je sun yi meeting da professor, sun ɗauki awanni suna meeting da professor. Ya ce ya barka ka je gun? Ya ce a azin ba a bar shi ya je gun ba, amma sun yi meeting, sun jima suna meeting. Ya ce a suna tattaunawa ne, wannan wani tattaunawa ne tsakanin su. To tun daga lokacin IRGC sai suka fara binciken shi, hankalinsu bai kwanta ba. Da IRGC suka fara binciken shi, suka gano cewa lalle Ahmadinejad fa akwai ƙanshin gaskiya a gare shi, lalle ƙasan Isra'ila suna amfani da shi saboda wani manufansu, wato suna amfani da shi su kifar da gwamnatin IRGC su kafa shi a matsayin, saboda he is a reformist, ya fara canja aƙida, yana so ya zama mutumin democrat. He want to be democrat just like mulki kamar irin mulkin America. He want to be democrat, he want to yana so ya creating alliance ɗin shi da ƙasan Isra'ila da America, kamar yadda kun san duniya ba wanda ƙasan Iran ta tsira kamar ƙasan America da Isra'ila. To daga nan aka gane cewa yana da nan, sai aka mishi house arrest. Yanzu haka yana under. Ko mutuwan Ayatollah da ranar da aka yi jana'izan shi, washe gari ya je, amma in ku tuna za ku ga sojojin juya juya hali sun kewaye shi, ba su ba shi gab ba saboda yana under arrest na Islamic Republic Guard Corps. Abin da yake faruwa kenan. Allah samu dace.